الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقوى الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa kan karatu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a yau Lahadi 17 ga watan Jumada Ula, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1439, wacce ta yi daidai da 4 ga watan biyu na miladiya shekara ta 2018. Mun tsaya a babi na 26, inda Imam Malik ke gaya mana wannan babi shi kuma yana magana ne babu ma ya hilu lirrajul min imratihi wa hiya ha'id. Wannan babi zai yi mana bayani ne akan abin da ya halasta ga mutum, wato abin da yake halasta ga namiji game da matansa lokacin da take haiba, ya zai mu'amala da ita. Hadisi na farko daga ciki yake cewa haddathni Yahya an Malik an Zaid ibn Aslama anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'id. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتشد عليها إزارها ثم شأنك بأعلاها. وتوانا حديثي أنكر كوشي دقا عبيد الله الليثي فقيه القرطبة ومسند الأندلس. يا كربو wannan hadisi nasa ga Imam Yahya ibn Yahya, shi kuma ya karbo daga Imam Malik. Imam Malik ya karbo daga Sayyidina Zaid ibn Aslam, shi kuma ya ce anna rajulan, lalle wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqal, ya ce ba Annabi Muhammad, ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'id, menene ya halatta a gare ni ga matata lokacin da take haiza, wata me ya halatta nata a gare ni? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce litashudda alaiha izaraha, watan ta daura gyaftanta ko kace ta daura zaninta a yanzu. Thumma sha'anaka bi a'laha, sannan kai kuma ka iya yi watan jin daɗi da saman jikinta. Wannan shine qira'a satahiyya na wannan hadisi. Amma wannan hadisin ya tara da abubuwa da dama, ko mu ce wannan babin wanda za mu yi ƙoƙari in Allah ya soya da mu tsantsaya a kansu saboda mu fahimci addinin Allah subhanahu wa ta'ala daidai gwargwado. Za ƙila lakum tafashahu fil majalis fafsahu. Shi ya tsallako. Wannan hadisin da na farko yana da waƙafatu. Na farko za mu ga shi Ubaidullahi Al-Laifi ya ruwaito daga Yahya ibn Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Zaid ibn Aslam. Sayyidina Zaid ibn Aslam ta'arifin shi mun riga ya gabata a hadisan da suka wuce, don yana daga cikin manya-manya rijal na Muwatta wanda yake da riwayu da dama. Shi kuma ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu, ya ce wani mutum, kaga bai bayyana mana ko wane ne ba, wani mutum ya tambayi sayyidina Rasulullahi fa qala ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'id, ya ce me ya halatta mun ga matata wacce take haida. Anan min hayth sina'ati alhadith, al-hafiz Ibn Abd al-Barr rahimahullah ya ce shi wannan hadisin, ya ce duk cikin a'imma ban taba ga wani wanda ya kawo da wannan isnadin ba, cewa anna rajulan sa'ala Rasulullahi da irin wannan uslubin a wannan matanin hadisin, in banda Imamu Malik, ya ce banda shi babu shi. La to amma ya za mu yi mu gane wane ne mutumin tukunna? Saboda hadisi ka sina'atul hadith ba a koyo, ba a kawaici a rufe mutumin, ko an yi kawaici a nan za ka ga Ta fita, wata wani riwayan ya bayyana maka shi. Akwai riwayan Imamu Abu Dawud radiyallahu anhu ya ruwaito, yake cewa wanda ya wannan tambayan sunan shi Abdullahi ibn Sa'ad. Shi wannan Abdullahi ibn Sa'ad a riwayan Imamu Abu Dawud shine ya ce ya Rasulullah, ma ya shine yake gaya mana sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'id. Menene ya halatta a gare, menene ya halatta mu ga matata yayin da take haiza? Manzo Allah ya ce mishi li tashidda azaraha thumma sha'anaka bi a'laha. La sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani aboki na nan da Allah abu da mishi zo ya zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yake ce mishi a'a, ya ta daura zaninta, bai ce ta daura zaninta sai ya duk abin da ya so da saman jikinta. Wannan riwayan Imamu Abu Dauda shi ke bayyana mana wannan. Sannan akwai riwayoyi da suka zo da dama. Shi a wajen Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wannan abin da Sayyidina Rasulullahi ya faɗi, malamai suna iya istinbabul ahkam da yawa a cikin shi. Na farko dai gashi an maganan cewa idan mutum matan shi tana haiza, watan ba ko menene ya halatta mishi ba, a'a, akwai abubuwan da ya halatta da wanda bai halatta ba. Misali, a wani riwaya ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata duk abin da kuke aikatawa sai dai aure. Menene aure a nan? Fiyo alaƙan asalin aure, watan alaƙan saduwa, jima'i tsakanin ya mace, shine wannan ya haramta. Haramcin wannan ya tabbata ga jumhurul a'imma, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Imamu Malik da jumhurin fuqaha'ul Islam sun tafi akan cewa mutum yayin da ya mace take haiza haramun ne ya sadu da ita, ya kwanciyar aure da ita, ko da matansa ce haramun ne a musulunci, ko da baiwansa ce ta haramta a gare shi. Saboda menene? Wannan jinin haiza da take fitarwa haramun ne a wannan lokacin. Duk da Imam, Allah ya ƙara masa yarda, Ibn Ishaq ibn Rahuya, ko kuma ka ce Ishaq ibn Rahawayhi, duka an karanta sunan guda biyu, shi ya ruwaito mana hikaya, ya hikaito mana ijma'in tabi'ai gaba ɗaya akan cewa haramcin mutum ya kusanci iyalin shi, watan ya saduwan aure da iyalin shi lokacin da take haiza. Ina ba ta mun fahimta. Allah, to me yasa ba mu ji sunan Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa ba a wannan? Imamu Abu Hanifa yana da wata dalili nashi. Imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yarda, duk da bayanin shi zai fi kasancewa a hadisin da ya zo a gaba, amma menene tukunna shauran mazhabobi? Da yawa akwai hadisan da sukan zo, hadisan da sukan zo, wasu hadisai sukan zo su ce a'a, ga wanda watan ya sadu da iyalinsa tana cikin haiza zai sadaka da dinari 3. Wasu wani riwaya a ce maka 5 da shauransu. Amma duka waɗannan hadisan gaba ɗaya ba hadisin da ya inganta, hadisai ne raunana, duk da wasu malaman fiqh sun gina hukunci akan shi, amma a'a, aslan ya kamata mutum ya hannu ne saboda haramun ne a musulunci. Mene dalili? Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi kaito mana hadisin dalilin faruwan wannan a musulunci. Ya ce wata rana sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana garin Madina, sai ya zama da an zo ana mishi fatawa, mene ya halatta gare mu ga matanmu lokacin da suke haiza? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ba al'umman shi labari, ya ce ai mata lokacin zamanin Yahudawa idan suka yi haiza la yu'akiluhunna wa la yudaji'uhunna fil buyut, ba sa ciyar da su, ba sa zamantakewa da su a gida. An mai da mace yanda ka san wata muciya, sai a ɗauke ta a kai ta daji, sai ta gama haida, sai ta komi, abin da ma ta taɓa na amfani ba za a yi amfani da shi ba, amma tana gama haida kuma sai a dawo da ita cikin mutane. Duk haka da suka yawaita tambaya, sai Allah ya saukan mana sayyiduna Rasulullahi aya, yas'alunaka anil mahid qul huwa adan fa'tazilu an-nisaa fil mahid Wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin nisa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da aya. Ayan nan Allah ya ce a'a, jinin haiza da kuka gan shi jini ne na cuta mai cutarwa ne, don haka kowannen ku ya dakata, wato ku guji mata, ku guji saduwa da su a lokacin da suke haiza, akwai ƙazanta a cikin shi, akwai nau'i na cuta, don haka ku bari idan suka yi tsarki suka warware daga wannan, to don haka ya halasta daga nan su ku yi saduwan aure da su, domin Allah yana son masu tsarki, yana son masu tsafta. Amma in sun yi tsaftan sun yi tsarkin, to nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tu, don sun zamo gonan ku, ku zo musu ta inda kuka so. La alqur'ani da sunna daɗi ne gare su in ka fahimce su. Alqur'ani da ya zo yana wannan bayanin, sai ya zo yana mana magana akan jinin haiza da yanda yake. Sai ya zamana malaman musulunci sai suka kai suka dawo. To shin alqur'ani ya ce fa idza tataharna fa'tuhunna min ata'i tahur, an ce sai sun tsarki. Shin da mujarradin ya mace misali ta yi tsarki ko ta yi haiza, shikenan haiza yana tabbata da menene? Abubuwa guda biyu a musulunci. Ko dai aljifu shine bushewan gaba, ta sa kyalle ta ciro, ko ka ce ta sa ake ce mishi ne yanzu eh Pampers always, o ta sa always misali, ko tsumma ko auduga, yayi kwanaki ta fito da shi babu komi a jikin shi, tsaftatacce ne. Allah, to idan har dai tsaftatacce ne kuma ta ga alaman cewa ya kwana ya kulu babu abin jini, babu jini a tare da shi, alaman tsarki. Ko kuma menene, ta ga qasatul bayda, wani ruwa fari ya zubo daga gabanta, maimakon jini sai ruwa ya zamo gashi kar bai da alaman jini jini a jikin shi, alamun tsarki. To shin daga ta yi wannan shi kenan a wannan halin ta halatta kenan ga mutum? Shine nan malamai suka yi saɓani. Alƙur'ani ya ce hatta ya tsahur. At-tuhuru a nan abin da ake nufi fi galib shine tsarki na ruwa. Bi ma'ana mu a mazhaban Imam Malik da mafi yawancin a'imma, at-tuhuru a nan ana nufin ne sai wanka. Ba wai mujarradin kawai jini ya ɗauke mata ba. Misali jini ya ɗauke mata yanzu, mijinta ya ce a zai iya saduwa da ita wanda an jima nan kafin ta wanka, ko da ko bayan minti 2 ne, bai halasta ba a musulunci, haramun ne. Mene dalili? Suka ce alqur'ani ya ce hatta ya qahur, a wani ruwayan hatta ya tsahur akai shadda, domin mene? Dole sai ta tsarki tsaf, shine hikiman zuwa da mai shadda. Domin abin da ya sa alqur'ani da ya zo sai ya ƙara ce fa idza tatahharna fa atuhunna min haythu amarakumullah, in sun yi tsarkin tsaf kenan ba ana nufin tsarki na yankewan jini ba kawai, a'a sai ruwa ya taba su. Imamu Ibn Hazm da mazhaban Zahiriya, Allah ya gafarta musu, su suka tafi akan cewa a'a, idan ya mace ta wannan irin tsarki, in dai ruwa jinin ya ɗauke an ka ko kuma ta ga wannan ruwan, ko da ba ta ruwa ba ta wanka ba, ta halasta ga mijinta. Jumhur suka ce musu a'a, akwai matsala, domin at-tuhur a nan yana zuwa da ma'anan wanka ne, ba zuwa ɗaukewan jini ba. Domin idan ka koma suratul ma'ida, Allah zai gaya maka wa in kuntum junuban fatahharu. Nafsun wannan kalmar ita ce take suratul baqara. Menene fatahharu? At-tuhur a nan shine mene? Wanka. Wanka shine ya fassara wancan aya, domin qur'ani yana sashi shi yana fassara sashi. Yace to wannan, suka ce wannan shine dalili. Allah su suka tafi akan haka. Imamu Abu Hanifa yanzu ne maganar shi ya zo. Shi Imamu Abu Hanifa sai ya ce shi fahimtar shi da aya, watan idan ya zama na ya mace tana haiza kwana bakwai bakwai ne, ko tana haizanta ya kai mafi aksa, mafi tsawo, watan ya kai kwana 15, ya ce to idan jini ya ɗauke mata a kwana 3, a kwana 7, sai ta ga ta kai har kwana 10 bata gani ba, to a nan shi a wajen shi ta yi tsarki, ko da ba ta yi wanka ba, ta halasta ga mijinta.
Ina fatan an fahimta. La Imamu ya kawo wannan, shin wannan musallamun ne alaihi? A'a, ba musallam ba ne. Al-Hafiz Ibn Abdul Barr ya ce wannan kalamun tahakkum ne wala wajha lahu. A'a, wannan ai yayi kaman wuce, za a iya wuce gona da iri. Ba yanda za mu yi mu ɗauka, bayi da wani mahmal inda za mu hanga mu ɗauke shi mu ce ga inda za mu baci mafita. Ya ce domin me ku mazhaban Hanafiya ko ruwaito kun yadda da wannan, da mutum zai saki matansa saki bai nuna su gura, bi ma'ana saki ɗaya ko biyu, sai ta je tana idda. Idan tana idda a shari'a da zai zo ya ce ya dawo da matar shi, shari'a ta dawo, ko da ko iyayenta ba su yadda ba. A shari'in ya kai ma shari'a, shari'a za ta iya cewa a'a, ai tana idda ya dawo da ita. Sai ki ce ku Hanafiya kun yarda, mun yi ittifaki da ku akan cewa da ya mace za ta zo tana iddan saki ɗaya ko saki biyu, sai ya zamana tana idda ne da ganin jini ba da idda da watanni ba, sai ta ga jini ɗaya, ta ga jini biyu, ta zo na uku. Da ta zo na uku sai jinin ya ɗauke amma ba ta riga ta yi wanka ba, kawai sai ta faɗo mishi a rai, sai burin ya zo sai ya ce aiko yau iyayen nan ku sani na dawo da matana. Ita ta san ta yi tsarki na uku, kaga ta fita daga isman shi kenan, daga auren shi. A nan mu a mazhaban Imam Malik za ta iya zaɓen miji, sai ya bi layi ta duba ta gani yayi wankan shigan ya mata ko menene, in kuma da wani yaro dan saurayi yana ji yana gani ta ɗauke shi. Ina fata an fahimta. To amma a nan mun yi ittifaki da mazhaban Imam Abu Hanifa, idan ya zo kafin te wanka ga tsarkin ya tabbata, kafin te wanka in ya ce ya dawo da ita to ta dawo igiyar auren shi. Ce to in dai ko ta dawo a igiyar auren shi, ya za a yi aiki ya shi da wancan? Kenan tsarki tana nan a cikin tsarki ba ta fita ba. To Allah kun gane abin da Alhaji yake magana? Kun gane ki? Yace to don haka bata inganta ba. Wannan fatawa na Imam Hanifa, Abu Hanifa marjuhun. Wata aka ce marjuh, abin da aka rinjaye shi, wata hujjan shi bai da ƙarfi kamar hujjan a'imma. Allah waɗannan kenan. To sai mu dawo, akwai kuma wasu mazhabobin, irin misali mazhaban Shi'a Imamiyya. Su Shi'a Imamiyya, shin yanzu misali idan ka saki ba misali mutum yana da mace tana haiza, mu a wajen Ahlus sunna wal jama'a wanda su ne kashi 90 a al'umman masu la ilaha illallah, su ke da kashi 90 a misalin musulmi masu la ilaha illallah. Hadisan da aka ruwaito mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani akan haka. To shikenan mutum an hana shi ne ya yi sadu da iyalinsa ta farjinsu. To shin ya yi sadu da su ta bayansu, ta duburansu? Mazo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a hadisi ya tsine ma duk namijin da ke saduwa da matan shi ta duburan shi, ya tsine mishi. Sannan da nassoshi da dama akan wannan. Amma su a mazhaban Shi'a Imamiyya su suna ganin ja'izin wannan. Amma menene madogaran? In ka kama ba abin maka ba abin rikawa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Amma dai mu a abin da addini ingantacce ya zo mana shine tsinuwan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da yayi akan wannan. Ina fatan mun fahimta. A mu a wajen mu haramun ne. Kuma wannan misali zaka same shi da dama a cikin littattafan su, zaka same shi kuma a wajen a'imman mu, Allah ya ƙara musu yarda. To wannan hadisi abin da yake gaya mana, sai manzo Allah ya ce mene? Litashidda izaraha, ta daura zaninta. Idan har ya zamana misali namiji yana so ya kusanci matansa tana cikin haila, to dole ne ta daura zani tun daga watan cibiyanta har ya zuwa ƙasa. Abin da ke saman cibi, daga ƙasan cibiya zuwa ƙasa haramun ne. Especially abin da zai kai shi ga saduwa da ita. Shi yasa amma a wani riwayan sayyidina Rasulullahi ne mun tabbatar da cewa yana cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, kwa iya yin komi amma banda saduwa. Ina fata an fahimta. To abin da kuma ya ƙara tabbata a wani hadisi, ya tabbata ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan ya kusanci ma iyalinsa da irin wannan, yakan sanya su su daura watan kamar a yanzu ka ce zaninsu ko kuma su rufe al'auransu. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yace li tashidda alaiha izaraha, sai ta daura zaninta, Summa sha'anaka bi a'laha, kai kuma abin da ya saura wannan shari'a ta halatta maka. Ina fatan an fahimta. Amma duk da Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana ruwaito mana cewa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata yakan yi haka, sai dai takan ce ayyukum akmalu ko kuma akmalu li irbihi ka huwa sallallahu alaihi wa sallam, wa yake iya riƙa sha'awan shi kaman Annabi Muhammad? Misali, shi kan iya yin mamaci haka, yayi wasa da ita, ya wannan duk tausayi, kar ya sa mata damuwa. Duk lokacin da taga tana haka, zaga tana da ƙarguwa. Wata ma in zai zo da tsananin wahala da damuwa, za ka ga ciwon kai, menene menene. To saboda tausayi irin nashi sallallahu alaihi wasallam, sai ya rinka yin musu abin da zai ɗauke musu wannan damuwa. Amma ba wai dun cewa shi sallallahu alaihi wasallam ba ne yana yin haka saboda wani buyan bukatun shi. Duk Ummul mu'minin ta ce mana yafi kowa iya riƙe sha'awarsa. Allah ya tabbata a cikin azumin Ramadan yakan iya sumbantar iyalin shi ya tafi abin shi. Amma kai ka iya alaga kuma sai ka ɗebo, sai ka tsokalo 60, azumi 60 daga fara ma. Ina ba ta an fahimta, saboda shi ya fi kowa iya riƙe nashi. Ina ba ta an fahimta. Wannan hadisi yana daga cikin abin da muke fahimta a muka fa'idanta da shi, watan cewa ashe mu a musulunci din mace tana yin haiza ba ta zama abin gujewa ba. Shi yasa duk wanda zaka gansu masu irin feminism ɗin nan, irin su Maryama Ba mutumiyar Senegal, wata babban marubuciya a malaman literature da sauransu suna kawo ta, wanda tana rubutu feminism, watan haƙoƙin mata, te ta ihu, te ta ihu, duk ta gama kaiwa ƙurewanta, wallahi sai kaga musulunci ya faɗa abin da za ta faɗa da shekara 1000. Misali kamar jinin haiza, abin ban mamaki a ilimin malaman bincike na gaba ɗaya, gaba ɗaya ba su shekara 150 da gano cewa ashe jinin haiza yana da cuta ga a cikin shi ba, sai a wannan. Mu ko fa tun yawmin unzila alquran, shekara 1400 da wani abu, mu mun san shi cuta ne ga abu, amma su sai yanzu ne bincike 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 ya zo, kaga su suna dodorido ne, mu mun fita haske turi musulunci ya kai mu. Ina fata an fahimta. Kuma wannan a hikiman shari'a da ta ce ka kaurace musu, a wannan likitoci sun tabbatar da cewa akwai wasu mugayen cututtuka wanda yake fita a jinin. Domin shi cikin hikiman Allah, mahaifan ya mace haka yake yi a dunkule yake, yana dunkule ɗin nan juyawa yake a shekara, a wata. In ya juya nan akwai wasu kafofi na jini da suke ɗiɗɗiga. Idan ya je yana juyawa, duk wanda yake da datti sai ya rinka nannaɗo shi, sai ya buɗe bakin shi, sai su rinka shiga cikin nan, sai su rinka shiga cikin nan, sai su rinka shiga cikin nan. In ya zo kewayawa, da ya zo inda al'aura yake, sai ya zama na me, sai ya buɗe, sai gaba ɗaya jinin sai ya rinka fita, sai ya rinka famfin yana fita, sai ya gama fita tsaf, ya kasance ya yi tsafta. To daga nan kuma sai ya fara juyawa, sai ya fara juyawa. To galiban idan ya gama fita a irin wannan, aka samu alaƙan auratayya ta saduwa tsakanin ƴa mace da ɗa namiji a irin wannan lokacin da yake juyawa kafin ya rufe, maniyi na shiga cikin shi zai rufe, da ya rufe kuma za a iya samun haihuwa. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah zaka ji yana kira, in yana kirari ga mahaifan ɗan adam, zaka ji yana cewa fi qararin makin, a wani waje matabbaci inda ya ɓoye ɗan adam, inda ba iska, ba komi, ba kowa, ba komi, sai ikon Allah, sai Allah subhanahu wata'ala. Amma menene ya iya samar da rayuwa ga wannan ɗan adam, ko iskan baya shaka, amma ya iya samar da shi, ya halicce shi, ya ba shi komi da komi a cikin wannan mahaifa nasa. To haka nan da zaran ya riga ya shiga, mani ya shiga, an samu alaƙar ɗa namiji da ƴa mace, idan ya rufe bai ƙara buɗewa. Haka nan zai ta yi, da ya kwana 40 ya canza, yana ruwa ya koma jini, daga jini ya koma gudan tsoka, daga tsoka ya ƙara, shi kenan sai halitta ya zo. Shi kenan da ya kwana 40 ɗin farko za ka fara ganin laulayi, na biyu za ka fara gani, da an kai ma inda aka fara dasa wani ɗabi'o'i na ɗan adam, sai ka ga cewa kuma sun fara lafiya. Saboda menene? Ya fara, sai ya fara zama ɗan adam ɗin tukunna, ya fara motsi, sai ka ƙara ga sun koma kan rauni.
Saboda me? Akwai abubuwan da yake tsotsowa daga cikin ɗan adam, ƙashi, ɓargo, wane ne, galiban za ka ga yana fitowa daga ɗan namiji. Ina ba ta mun fahimta. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Musuluncin mu addini ne mai kyau, addini ne wayayye, ba addini ne ba gidaje ba, ya taɓa komi sai dai in kai ne baka gano shi ba. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa hadathni an Malikin anna Rabi'a ibn Abi Abdurrahman anna Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kanat mudtaji'atan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam fi thawbin wahid wa annaha qad wasabat wasabatan shadida فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لك لعلك نفست يعني الحيض فقالت نعم قال شدي على نفسك إزارك ثم عودي إلى مضجعك. Wannan hadisi Imam Malik Abu Abdullah al-Laythi ya karbo daga Imam Yahya, ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karbo daga Rabi' bin Abi Abdurrahman, wanda shi ma mun yi tarjaman shi a baya. Shi kuma ya ce anna Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Ummul mu'minin Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kara mata yarda, kanat muntaji'atan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi thawbin wahid. Ta kasance tana kwance kusa da sayyidina Rasulullahi a mayafi guda, wa annaha qad wasabat wasabatan shadida. Sai manzo Allah ya ganta ta yi irin firgigi ɗin nan, ta bazama haka. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata malaki, me ya faru ne? La'allaki nafis, ila kin yi haiza ne. Faqalat na'am, tace ƙwarai kuwa. Qala, sai manzo Allah ya ce mata shiddi ala nafsiki izaraki, ki sanya watan, ki daura zaninki a watan amaranki, daura zaninki, sun ma'udi ila masji'aki, sannan ki dawo ki kwanta a inda kike. Wannan qira'a nashi na wannan hadisi kenan. Wannan hadisi kamar yadda muka ce Imam Malik ya karbo daga Rabi'a ibn Abdurrahman, ya ce anna Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kasance tana kwance tare da sayyidina Rasulullah a mayafi ɗaya. Sai ya zamana me zai faru? Sai ta wani fisga haka, ta firgigi ta tashi. Sai manzo Allah ya ce me yasa me kike kai wannan haka? Sai take cewa, sai manzo Allah ya ce la'allaki nafis, halakin ya haiza ne. Ita ce ƙwarai. Sai manzo Allah ya ce to ta daura tufafinta, sannan kuma ta daura zaninta, ta dawo ta kwanta a wajen da take kwance. Farkon abin da zai fara fuskanto mu a wannan hadisi, malaman matsalahul hadith, shi wannan riwaya yana daga cikin riwaya wanda malamai sun kai sun dawo a kan shi. Galiban abin da ya tabbata a Bukhari da Muslim shine ba Ummul mu'minin Aisha ba ne wannan abin ya faru da ita. Wanda ya faru da ita ita ce Ummul mu'minin Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, a riwayan Imam Muslim da riwayan Imam Bukhari. Amma wani lokaci akan hikaito kissa da yawa, domin akan tambaye ta Ummul mu'minina radiyallahu anha Aisha akan yaya halin manzon Allah ya kasance da ku irin wannan. To wani lokaci sai ta hikaito nata ko ta hikaito na ƴan uwanta abin da ke faruwa a gare su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takan hikaito, amma shi mai ruwaya in ta hikaito sai ya ga kamar ita ne abin ya faru da ita, sai ya ruwaito akan cewa ita ta ce. To galiban abin da ya faru da irin wannan hadisi kenan. Watan baitan wannan hadisin yana koya mana abubuwa da yawa. Na farko dai, ashe ya baitan ya mace ta zama abin da musulunci yake so, tausaya mata da jin tausayinta da halin da ta shiga na lokacin da take cikin watan haiza. Sannan ya nuna mana kuma ashe ya halatta mutum da matansa sa iya kwanciya a mayafi guda, ba matsala ba ne a shari'ar musulunci. Sannan musulunci ya nuna mana mene me yasa Ummul mu'minin lokacin da haiza ya zo mata sai firgigi ta tashi daga inda sayyidina Rasulullah yake. Malamai sun kai sun dawo akan cewa galiban abin da yasa ta yi haka, Ta yi haka ne saboda sanin ta da cewa haiza nau'i ne na najasa, shi kuma sayyiduna Rasulullahi tsahirun mutahharun ne, shi mai tsarkakewa ne kuma abin tsarki ne. Tana kyaman wannan jini nata ya zamo ya taɓa ko da watan sitiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ta yi wannan tashin, ta bar da watan ta bar shimfiɗan domin kada jinin ya taɓa ta. Amma kuma wannan zai iya nuna mana menene iya tarbiyya na sayyidina Rasulullahi, domin hakan da ya faru abin ya nuna da Allah fita can kaza kaza, irin inda wani ne ya faru da shi, je ki waje kanki bata, a'a, sai ya nuna tausayin shi da ita, sai ya ce ah to ai gyara abin da watan inda abin da zaki kare kare, sannan daura zaninki, dawo ki kwanta, dawo ki kwanta. Haka yayi mata sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akan tambaye ta Ummul mu'minina, idan haka ya faru gare ku ya manzon Allah yake yi? Tace manzon Allah yakan ce ne wani lokaci idan da sitira a jikin shi yakan ɗauka ne ya ba mu, ya ce lulluɓe jikinki sannan ki dawo, baya hana mu yayi mubashara da mu. Duk da mubashara a hadisin nan in ya zo da wanda zai zo nan gaba ba yana nufin jima'i ba ne, a'a, mubashara shine mene? Iltiqa'ul basharatayn, watan fata da fata su haɗu, watan ta zo kusa da shi ya zo kusa da ita, ba matsala ba ne a shari'a. Kenan musulunci na so ya nuna mana mene? Shi ba irin addini ne na yahudanci ba. Kenan in mace tana haiza ya halatta a ci abincinta, ta zo kusa da mutum, kai da kake da tsarkin ma za ka iya kusantanta, za ka iya yin mata wasu ababe wanda zai kau mata da damuwa, ka taimaka mata wanke jinin ne, ko a'a za ka taimaka mata misali da irin su always ne, ko wani tsumma ko wani abu. Domin manzo Allah ya tabbata a gare shi har yakan rinka ce musu ɗauko kaza, ɗauko kaza, ya taimaka musu da irin wannan. Ina fatan mun fahimta. Wannan hadisi yana koya mana yadda musulunci yake tausayin mata, ba irin yadda misali yanzu duniya take kira gare shi ba a United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, reshen watan abin da ya shafi haƙoƙin mata, ko abin da ya shafi misali irin Amerikawa da irin farfagandansu na siyasa da menene da colonize nasu, mamaye komi, mamaye komi, an riƙe komi a siyasar duniya, an maida mace yanzu ta zama kamar wata sil'a, kayan siyarwa. Yanzu misali sai kaga ko kemis aka yi, an ɗan yi ɗan famasi aka menene, in ana son a samu ciniki ba sai an je an ɗauko mace an zo an ijiye, budurwa ne ko mai, a'a, sai an zo an ijiye ta. In an yi kanti ne na siyarwa, wai ba za a ɗauko, in ana ije wani ƙaro wani witimi ne a can, bi ma'ana ana gaya maka ba ma sai ka je ba, amma da za a zo a ije wata sai ka ga mutane rududududu gayi nan. Idan tu kuma menene wannan nau'i ne na farfaganda ne na yahudanci. Ba musulunci ya hana a sanya mace ta siya da siyarwa ba ne, amma kada a maida mace kaman wani kayan talla. Misali idan aka yi wani abu a duniya ana so a yaɗa shi, ko ira ne ko menene, hoton ya mace ake sawa, me zai sa ba za a sawo ƙaton namiji ba a sanya shi? Su kuma mutane idan da sun ga irin wannan sai ga kai wani ma shi ai ba ma kwalitin abin yake duba ba, ya kyan yarinyar tukunna, kuma kawai zane ne ba, ko a ji a ɗauko wani hoto, shi kan wannan ne zai sa ya zo ya siyayya. So ya kamata mu san kiman ya mace, musulunci ya karrama ta, ya girmama ta, bai bar ta ta zamo abubuwan da za a rinka ɗiba ana wannan kaiwa da dawowa da ita haka ba. A'a, ya ba ta yanci, ya ba ta duk wani mutunci, ya karrama ta iya ta karimi wanda ɗan adam ba zai iya yin mata abin da Allah ya yi mata ba. To ya kamata su ma mata su san haka, su riƙe mutuncinsu da addininsu. Addini ya fi komi, addini ya fi al'ada, addini ya fi dukkan wani abin da za ki riƙe, domin shi wani abu ne wanda in ka riƙe shi ne ɗayan biyu, ko dai aljanna ko wuta. To ya kamata mu riƙe shi ya kai mu ya zuwa ga aljanna, ya nesanta mu ga wuta. Allah ya tsare mu alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, da ta ya ce mata halakin ya haida ne. Wannan kalmar haida nafis kalma ce, lugha ce, duk tana da riwayoyi. Idan ta zo da nafis, nifs na wannan nifsu yi ne yake da ma'anan haida, amma idan aka yi ma nunin din dhamma Aka ce nufisu sai ya zama haihuwa. Imamu Asma'i, imamul lugha bila munazir, alaga subhana. In Asma'i ya faɗa shiru ake yi. Amma duk sanin shi da lugha da yanda al'ummar Larabawa, idan Asma'i ya ce ban sani ba, aka ga kaman Allah bai sanya Larabawa sun magana akan shi ba ne. In dai ya ce ban sani ba, amma an ruwaito a gare shi in aka ce mene ma'anan abu kaza a Alƙur'ani, sai ya ce Larabawa dai sukan ce abu kaza yana da ma'ana kaza, yakan zama kaza, yakan zama kaza, amma ma'anan shi a Alƙur'ani Allahu a'lamu bi muradi. Saboda girmama Alƙur'ani, saboda tsoron kada ya taƙawul ya faɗa abin da kuskuren yanda Allah ya saukar, jiyan da ya san Larabci da ya san wannan. Amma ba irin yanzu yanda za ka rinka ganin ɗan tagajen tagajen ba, wani bai bambanta tsakanin fa'ili da maf'ulin bihi, bai gane na'ibul fa'il da abin da ya shafi wannan, amma kana magana za ka ji shi ina gyaran murya, a tafsirin mu mun faɗa kaza, a cire ra'un ɗin da ka sa dalo a tafsirin ku dai. Galiban abin da ke faruwa kenan alga malam, ka ji balaya, ka ji fatawoyi marasa kan gado, ana magana ya ce a tafsirinsu ba a gane wannan ba. Kuma shi Alqur'ani baya yiwa, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, Allah ya saukar da shi balarabe ne, dole sai ka san wannan. Baya yiwa da abin da baka karanta ba, abin da ya shafi wannan ba, ko kuma baka zamo ka zamo gwani a wannan ba, ka wayi gari. Duk da har yanzu mutane ba sa bambancewa, akwai mai tafsiri, akwai mai tarjama. Idan muka ce tafsiri shine malami wanda zai zo ya kalli Alqur'ani ya fassara Alqur'ani, ko ya ɗauko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙwanƙwashi nassi da nassi su fassara Alƙur'ani ya nuna mana addinin musulunci. Watan ya tafsiri hawa hawa ne, ko tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ko tafsirul Qur'ani bil ma'thur, watan a tafsirin Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a tafsirin Qur'ani da fahimtar wasu gagaruman malamai wanda aka sallama musu a fannin, wanda malamai sun sallama musu, malaman duniya ba malaman kungiyanka ba, a'a malaman duniya masana wannan fannin sun ce gwani ne a fannin. In ka samu irin waɗannan suke tafsiri. Amma duk wanda zai ɗauki littafin da aka riga aka yi tafsirin yana naƙalto maka ma'anan da Hausa, sunan shi mai tarjama ba tafsiri ba. In dai a Larabci ne, misali ka ɗauki Jalalai, in dai za ka karanta Jalalai ne ka ce ai kaza kaza, to ai wanda suka yi tafsirin a imma guda biyu ne, Jalaluddin Suyuti da Jalaluddin Mahalli, su suka yi tafsiri. Kai yanzu kana nakalto mana abin da suka fassara ne da Hausa, sunan shi tarjama. Amma in ana neman garantin tafsiri ne, to sai wanda zai ɗauki Ƙur'ani da Ƙur'ani. In kana neman ko irin wannan fa a wannan ƙarnin, a wannan ƙasa tamu, kai dole ka koma gaban Imamul Mufassiri Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Ragama an fika koyaya ka kai ka dawo, in ya buɗe baki na tafsirin Alƙur'ani, kai ka san masanin Alƙur'ani ne. Kuma malaman da suka yi karatu a fil ɗin za su gaya maka wannan gwani ne akan wannan. Saboda menene? Shekara sama da shekara 50 ana bauta ma Allah da tafsirin Alƙur'ani ne ba tare da an buɗe shi ba, a ɗauko nan, a ɗauko nan, a haɗa nan, a haɗa nan, a ɗauko hadisin Annabi ya fassara Alƙur'ani. To nan ake gane maza, a nan ake gane maza. Amma ba kai wanda za ka yi wannan bakila da ƙuda zai sauka ma sai ka ce hu hu hu, sannan kai maza maza ka ga bakin da ke wajen ka faɗa. Mu tarjama ne alaga, tarjama sunan shi wannan. Ina ba ta an fahimta. To Allah ya samu dace, alfarman Annabi Muhammad. Allah ya daɗe mu da albarkan manyan mu masu albarka. Allah ya ƙara ma Maulana Shehu Tahiru lafiya, ya ƙara mishi tsawon kwana, ya ƙara masa ga rayuwa mai albarka, alfarman Annabi Muhammad. Allah ya mana irin nasu, ya sa mu kamanta alfarman Annabi Muhammad. To wannan abin da Sayyidina Rasulullah ya gaya mana kenan, shiddi ala nafsiki izaraki, watan ki daura zaninki, thumma udi ila madja'aki, sannan ki dawo wajen kwanciyar ki. Ashe ya nuna mana tun mace tana haida ko da gado ba a rabawa da ita. A'a, tausayin su ya kamata a ji. Ina fatan an fahimta. Sai wannan hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malikin an-Nafi' anna Ubaydullah ibn Abdullah Ibn Umar arsala ila Aisha yas'aluha هل يباشر الرجل امرأته وهي حائض؟ فقالت لتشد إزارها على أسفلها ثم يباشرها إن شاء.
Wannan Imamu Yahya ya karbo daga Imamu Malik, shi kuma ya karbo daga Imamu Nafi', ya ce anna Ubaidullah ibn Abdullah Ibn Umar, shi Ubaidullah dan Abdullah Ibn Umar ya arsala ila Aisha, shine ya aika wajen Ummul Mu'minin Aisha. Kaga Sayyidina Umar shi zuri'an shi duka addini ne a ciki malam, duk kokuwan su la ilaha illallah, isar da la ilaha illallah. Shi amirul mu'minina, babban sahabin Annabi Muhammad, ahadul mubashsharuna bil janna, duk yana daga cikin ahadul mubashshirina bil janna. Sannan kuma menene, ga dan shi Abdullahi Ibn Umar, burgamin hadisin Annabi Muhammad. Bai can Abdullahi, ga ƴaƴan shi ma, ga su Ubaidullahi na, su ma sun zo suna ruwaito mana addini. Kaga zuriya mai kyan gaske, zuriyatun ba'dha min ba'd. Irin wannan ne Allah yake gaya mana, wallazina amanu wa taba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Irin wanda suka yi aiki, suka yi abu na kyawu, suka bauta ma Allah, suka kira ga Allah da kyakkyawan fahimta bisa koyarwar Alkur'ani da sunnan Annabi, Allah ya ce ko ya je aljanna shi ma zurriyarsu za mu riskar da su. Kaga kenan ashe akwai nau'i na ceto, akwai nau'i na ceto, bawa zai iya ceton bawa kenan. Kafin Alqur'ani ya zo, shi ma Alqur'ani yana ceto. Sai maza Allah ce fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Makarancin Alqur'ani ma Alqur'ani da kanshi yake ceto, sannan shi ma makarancin ya ceto. A riwayan Imam Tirmidhi, Allah ya kara masa yarda. Allah ya sa damu daga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Yace ya aika wajen Ummul Mu'minin Aisha yana tambayanta, hal yubashiru ar-rajulu imra'atahu wa hiya ha'id? Shin mutum ya iya yin mubashara? Watan shine menene muka ce mubashara a nan? Shine iltiqaqul basharatayn, hada fatu, watan gogayya da fatan juna, jiki da fatan juna da matan shi yayin da take yin haida. Sai Ummul Mu'minin Aisha ta ce mishi litashudda izaraha ala asfaliha, eh duk da haka amma ta daura zaninta tun daga saman cibiyanta zuwa ƙasa. Ina fatan an fahimta. Ya halatta, amma menene, ta daura zaninta daga cibiyanta zuwa ƙasa, ko kuma ka ce gyabto, duk yanda dai ka fassara shi, titiranta dai wanda zuwa ƙasanta. Sun mai bashirha in sha'a, sannan in ya so ya haɗa jiki da ita, ya duk abin da zai yi, amma dai banda wannan sasannin nan wajen. Wannan kenan. Duk da a wannan matsalan a'imma sun saɓani, a'imma sun saɓani daidai da wancan hadisin ne wanda manzo Allah ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Wasu suka ga cewa a'a, ai a nan ya halatta ma kafafunta da abin da ya ƙasa banda cinyoyinta zuwa ƙasa ya halatta, saboda manzo Allah ya ce kulla shay'in illa nikah, komi ne amma banda watan saduwa a tsakaninsu, kenan nan ne kaɗai ya haramta. Ina fatan an fahimta. To in mutum ya ɗauka ya ɗauki waɗannan hadisan yayi, amma in ya ɗauki wancan ɗin ma yayi, amma dai takaituwa akan wannan shine ya fi cancanta, kamar yadda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da tabi'ai, Ishaq ibn Rahuya ya haikaito mana ijma'in tabi'ai akan wannan fahimta. Sai wannan hadisi na gaba yake cewa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna Salim ibn Abdullah wa Sulaiman ibn Yasar su'ila 'an al-ha'id hal yusibuha zawjuha idha ra'at at-tuhura qabla an taghtasila, faqala la hatta taghtasila. Wannan hadisi, wannan an Imam Yahya ya karbo daga Imam Malik, ya ce Imam Malik ya ce balagat na cikin Imam watan Muwatta, ya ce Salim ibn Abdullahi, Salim dan Abdullahi, shi wane ne Salim? Mun yi ta'arifin shi a baya, amma dai tunatarwa akan shi yana daga cikin fuqaha'u as-sab'a, manya-manyan malamai masana addini guda bakwai da aka yi su a birnin Madina wanda ba a taɓa yin su ba irin su ba bayan sahabbai, yana daga ciki. Yace to shi ma da wane ne? Da Sulaiman ibn Yasar, shi ma yana daga ciki. Mun wuto a baya har da ɗan uwan shi wanda ya zama babban alƙali. Su shi ma wannan yana daga cikin su biyun duka suna daga cikin fuqaha sab'a da aka yi su a garin Madina. Galiban ɗin su Imam Malik ya ruwaito ababe daga gare su, wasu ma suna daga cikin shehinnan Imam Malik.
Ina fatan an fahimta. Yace to su ila anil ha'id, an tambaye su akan cewa su biyun nan kowanne an masa tambaya, mene hukuncin mai haiba, hal yusibuha zawjuha idza ra'at at-tuhra qabla an taghtasila, shin mijinta zai iya saduwa da ita kwanciya na aure baicen ta ga tsarki, watan jini ya ɗauke, ko ta ga wannan ruwan da yake fitowa a gabanta amma ba sai wanka ba, shin mijinta ya iya kwanciya da ita kwanciyar aure? Faqala la, faqala la, gaba ɗayan su suka ce a'a, hatta ta tasila, dole sai ta je ta yi wanka. In ko da za ta jinin zai ɗauke ta ƙi wankan tun safe har ya zuwa watan yamma, duk da cewa ta saba ma Allah domin salloli sun dawo sun hau kanta a wannan lokacin. In har aka za ta iya kasancewa ba ta halarta mijinta ya kusance ta ba, dole sai ta yi wanka, domin Alƙur'ani ya ce hatta ya tsahur fa idza tatahharna, at-tuhur kuma a nan bi ma'ana wanka na ruwa, saboda Alƙur'ani ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in ku kasance kuna da janaba ku yi wanka. At-tuhur a nan ba ana maganar tsarki ba ne ko wani abu, a'a, wanka ake nufi. Ina fatan an fahimta. To da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya kamata ƴan uwa samari da masu aure da ƴan uwanmu mata da iyaye da wanda ba su kuma kula da kyau. Al'alamin jinin haiza yana da rudu sosai. Mutum ya kula ya san ibadan iyalinsa, ya wani hali take ciki, tana halin tsarki, tana halin menene, ka tambaye ta ko me take ciki, yaya take bauta ma Allah, ta yi ka ji, ka koya, ta yi ka faɗi, ka saurara abin da take yi ka ji. Domin in ba haka ba Allah zai maka hisabi ranar tashin alkiyama. Ga ma galiban mutane sai mu dogara da cewa wai ai ita mace ba matsala ba ne, in dai ta bi mijinta kawai shikenan sai ta shiga aljanna. Ba nasin da ya ce haka. Manzo Allah ya ce idza sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafizat nafsaha dakhalat al-jannata rabbaha. Manzo Allah ya ce in mace ta kiyaye kanta, ta yi sallah, ta yi azumin Ramadan, ta tsare ta bi mijinta, nan za ta shiga aljanna. An gabatar da sallah akan bin miji, an gabatar da azumi akan bin miji, an gabatar da kiyaye kai, kiyaye kan nan ta tabbitanta, ka tabbatar masitiran da za ta sa wanda in an ce iyalinka ne wannan ba za ka ji kunya ba, ta yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Amma ba iyalinka ba, misali ta fita irin fita wanda ya haramta a musulunci, kuma ka san cewa sallan da take yi shin ingantacce ne, ba ka rabu da ita ka ce ta yi ba kawai. A'a, dole ne ka tsaya ka ga tsarkinta, alwalanta, yanda take bauta ma Allah. Shi yasa har akan muryanta aka yi saɓani a shari'a. Wai shin abin da ake nufi mace ta zo ta yi addini gaba ɗaya ana son ne kawai ta karatu a ɓoye? Sabani ne a wajen malamai. Abin da nasu yake nunawa wal mar'atu duna rajuli, mace watan ba ta yi karatu kamar ɗa namiji ba. Misali idan ɗa namiji yanzu yana karatun sallah a ji shi a can, a to ita ɗa mace ana so ne ta yi daidai wanda sai wanda ke nan zai iya ji, ba an ce ne wai gaba ɗaya ta yi shi a ɓoye ba. Wannan fahimta ne na wasu malamai, amma mafi yawancin malamai sun tafi a'a, ana nufin kar ta ɗaukaka muryar ne, amma kai yi ƙoƙari ta yi kaji ta ma iya fatiha, fatihan na fita, ya take sallah. Wannan yana buƙatan mu kula da bautan Allah na abin da ya shafi iyalinmu, domin Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalinku shiga wuta. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, mun sai da za mu kiyaye kanmu, amma matan mu fa? Manzo Allah ya ce ku umurce su da abin da Allah ya umurni da shi, ku hana su abin da Allah ya hani da shi. Sai na Ali shi kuma da ya zo zai fassara ya ce allimuhunna wa rabbuhunna, ku yi musu, ku ilmantar da su, sannan ku yi tarbiyyantar da su. Amma yanzu kan mutum zaka gan shi yanzu in ai gashi wallahi ina in tertiary institution ne, yana kaza yana kaza, ya je makaranta yayi wannan, amma matan shi tsarki bata iya ba, bihin bata sani ba na addini. Kan me Allah zai ma mutum hisabi akan wannan? Ya kamata mu kula mu gyara. Allah ya gyara mana alfarman Annabi Muhammad. In yanzu ba za ka iya karantarwa ba, ɗauko a waya, maimakon ka sa mata da ta kiɗe kiɗe, rinka sa mata karatu na addini tana fahimta. Ta hanyoyin isar da da'awa da yawa yanzu.
Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad.
Wanda take haila kamar kwana 7, to sai ɗauke mata, sai kamar 8 haka zuwa 9.
Na. Na.
Za ta mai da sallolin ta inda ya gama
Mace ne take haiza, to amma tambayan ta san cewa ya ɗauke a wannan kwanaki?
Tana da tunanin ɗaukewar nata ne.
A to mace ne take haiza
Kuma ba ta ga wani alamu daga bakwan ba ta ga wani alamu ba haka.
na ɗaukewa.
Eh, ko misali ya ɗauke mata a irin kwana 5 ɗin nan, sai ta kai 7 haka, ya za ta yi?
Misali mace ne tana haiza kwana 7, sai ya zamana ya ɗauke kwana 5 bata ga alamun shi ba, amma bata ga alamun tsarki ba, amma tana kokonto. A nan abin da ya kamata ta tabbata akan yaƙinin ta haiza ne, hukuncin ta hukuncin mai haiza. Saboda menene? Al-yaqinu shine mene haiza take ciki, to la yazulu bi shakk, ba zai gushe da kokonto ba. Tana matsayin mai haiza ne, sai ta ga abin da ya zama mata tabbas, shine ganin tsarkin nan ko kuma ganin wannan wato ɗaukewan jinin gaba ɗaya ko kuma ganin wannan ruwan. In ta ga wannan ta zama mai haiza, ta samu tsarki na hakikani. Amma wa'annan kwanakin ba ta kai muddan da shari'a ya ce ta wuce. Maliban tambayan wancan ko ga kuriyar ne bayan ta ba abin nan.
Ka ce a tana wannan tauhidin rububiyya da
To malamai, tauhidin rububiyya zai dan jamu lokaci ne, ku yi haƙuri, bari a yi maganar tauhidin rububiyya. Ah, ma ku dan bani, ina sane mu yi shi haka sosai. Tauhidi, an yi min tambaya akan cewa menene hukuncin tauhidin rububiyya, uluhiyya, al-asma' wa sifat a musulunci. Shin akwai wannan kuma wajibi ne a shari'a sai an yi musulmi sai ya kudurta tauhidin rububiyya, uluhiyya, kamar yadda muke jin ƴan uwan musulmi ƴan izala ko mu ce maka ƴan wahabiyya da dukkan sunayensu da irin ƙungiyoyinsu da kulab-kulab nasu suna faɗin irin wannan. To, mu dai abin da Ƙur'ani yake gaya mana, idan kun yi saɓani, kamar talafin bi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da muka yi saɓani mu koma ga Allah, a wani ayan ya ce ga manzon Allah. Shi tauhidi akan kansa, a fahimce ni da kyau, tauhidi akan kansa baya rabuwa, baya taɓa rabuwa, domin shine abin da Allah ya aiko annabawa gaba ɗaya da shi. Allah yana gaya mana a cikin suratul Shura, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Menene iqamatu ad-din? Iqamatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. A ina suke shan bamban a shari'a? A wajen ahkam, ko wannan ai mishi ƙari ko wannan ai mishi ragi. Kamar yadda zaka ji annabin Allah Annabi Isa yana faɗi ga nan, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na zo ne in halasta muku sashen abin da aka haramta. Kaga shi naci an yi ƙari kenan a bisa na waɗancan. Tauhidi akan kansa, madaran tauhidi baya iya rabuwa, domin kiman tauhidi da yana rabuwa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, farkon abin da zai nuna mana da wahayi ya zo da ya ce mana ku shaida la fa'alam annahu la ilaha illallah, da sai ya gaya mana to akwai rububiyya, akwai uluhiyya, akwai asma wa sifat. Dole sai manzo Allah yayi wannan bayanin saboda kiman shi. Shi kuma abin da ya kamata mu sani, tauhidi a tsantsagwaran madaran shi ba a ijtihadi a ciki. Shi amrun ne da malaman suke kiran shi tauqifi, watan yadda Allah ya faɗe shi haka akan ɗauke shi a bauta ma Allah da shi. Wani malami bai iya ijtihadi a cikin shi. Ina fatan an fahimta. Don haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shi ya zo mana da la ilaha illallah, amma abin da ya zo mana da shi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce dalilin ma da aka ce in waƙin yaƙi Waɗanda suka ƙi imani da ni kawai saboda su faɗi la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah. Ya ce da zaran sun faɗi wannan, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Da zaran sun faɗi haka, jininsu da dukiyoyinsu ya wajaba a gare ni in kiyaye shi. Kenan jinin mai la ilaha illallah so ɗaya ya fi ƙarfin duniya ta halaka shi. Ina ba ta an fahimta. To manzo Allah ya zo bai faɗa mana, bai raba mana tauhidi zuwa gida uku ba. Waɗanda suka fi kowa fahimtar Annabi Muhammad da addinin musulunci, waɗansu ma sun ga Jibrila ƙuru-ƙuru, sun ga Jibril, kamar irin Zahi. Shi Zahi ma saboda irin isa da matsayi irin nashi a gun sayyidina Rasulullahi, Jibrilu ma sifantuwa da kaman shi yake yi, amma bai ruwaito mana tauhidin rububiyya wa uluhiyya wa asma' wa sifat ba. Sannan waɗanda suka zo a bayan sahabbai sun fi kowa ilimin gane me sahabbai suka ruwaito, sun fi kowa ilimin sanin menene Annabi Muhammad ya zo da shi, ba su zo da shi ba. Tabi'ai, tabi'u tabi'ina da suka zo da annabi, da suka zo bayan waɗannan, ba su ruwaito wa'incan sun zo ba. Kaga mun samu ƙarni nawa? Duk ƙarnin da manzon Allah ya ce su ne mafi alkhairai, ba su san tauhidin rububiyya ba, ba su san uluhiyya ba, ba su san asma'u was sifat ba. Abinda suka sani la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk wanda ya faɗa haka, ya kudurta haka a zuciyar shi, ya zama musulmi. Ina fatan an fahimta. Aka samu ƙarni uku, manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Duk a haka suka tafi. Ƙarni na huɗu, ƙarni na biyar. Galiban wannan matsalan bata faru ba sai a ƙarni na shida ko gab da shi, inda ta shahara ta bozozaya a hannun Ibn Taymiyyah rahimahullah. Shine ya da'awan wannan, ya raba tauhidi gida uku: a tauhidin rububiyya, a tauhidin uluhiyya, a tauhidin asma' wa sifat. Ina fatan an fahimta. Allah, to menene rububiyya, menene uluhiyya, menene asma'u was sifat din? Abin da suke ce ma tauhidin rububiyya, idan ka tara duk littattafan masu bin manhajin wahabiyanci, za ka ga abin da za su ce maka tauhidin rububiyya, kai ma ka sanya ma kanka daga yau, shine idan duk abin da Allah ya yi, kaɗaita Allah da aikinsa. Waye halicci sama? Allah. Waye ruwa? Allah. Waye yi ka? Allah. Waye iska? Allah. Waye wannan? Duk wanda ya wa'innan sunan shi rabbu, rabbu, rabbu. Su a wajen su wannan wanda ya kudurta wannan shine yayi rububiyya. An gane? Tauhidin Allah, ka kadaita Allah da aikin da halittan da Allah yayi, aikin da Allah yayi. To menene uluhiyya? Uluhiyya shine ka kadaita Allah da ayyukan aikin bawa. Ba zan yi sallah ba sai ga Allah shi kadai, ba zan yi azumi ba sai gare shi, ba zan yi sadaka ba sai gare shi, ba zan yi tawassuli ba sai gare shi, ba zan yi komi, duk wani abu na ibada shi kadai zan ma. Wannan sunan shi mene? Uluhiyya. To menene asma'u was sifat? Asma'u was sifat, alqur'ani ya zo ya ce mana yadullahi fawqa aydihim. To ka tabbatar ma Allah hannu yake da shi. Ko daga ne yadullahi fawqa aydihim, haka ne. Ko kuma waqa yadullahi maglula, wanda suka ce hannun Allah, ko fa innaka bi ayunina, kana fuska idanuwan mu ne. Duk wani gaɓoɓi da Allah ya ambace shi, ka kauda shi akan cewa ba majazi ba ne, a aka ce haƙiƙani gaɓoɓi ne. Allah yana da irin wannan gaɓoɓin, amma ba su yadda ka ce irin na ɗan adam ba. An gane? Kun gane abin da ake nufi rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat? To zo mu je. Ai mun ce alqur'ani da sunna ko? To mu tsaya. Asharat na malaman tauhidi, asharat na malaman musulunci, kashi 95 sun ruguza wannan maganar nasu. Ina fatan an fahimta. Amma in Allah ya bari mu tsaya akan kitabu wa sunna, din da shi ake cin kasuwa, ana wane ne wane ne ko. To mu ma a kitabu wa sunna, ba zan faɗi ra'ayin malami ko ɗaya ba ko fahimtar shi. Shin mu zo mu gani, alqur'ani zai daidai da rububiyya da uluhiyya? Su a wajensu, Ibn Taymiyya Allah ya ƙara masa rahma, Allah ya gafarta masa kurakuransa, wannan yana daga cikin babin dama mun faɗa a babin tauhidi, yana da matsaloli, yana daga cikin matsalolin shi nan. Shi a wajen shi duk kafiran duniya sun yi imani da rabbu.
Sun yadda in ka ce waye halicci sama, waye ruwa, waye iska, waye wannan, waye yi, waye ne, za su ce rabbu. Ina fatan an fahimta. In kuma a ina ne ake da matsala da su? A wajen uluhiyya. Ku yi azumi dan Allah shi kadai, kar ku yanka ma komi, watan kar ku zuban ma da komi jini sai Allah. Gayi nan, kar ku yi sallah sai ga Allah. Kar a nan ne ake da matsala da su a fahimtansa. Amma wannan fahimtar kuskure, domin bai daidai da Qur'ani ba. Alqur'ani, kafin mu tafi Alqur'ani, bari mu koma kan sunna. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi, Turmidi ya ruwaito hadisi, Imamu Nasa'i ya ruwaito hadisi. Ya ce farkon abin da za a fara tambayan bawa idan an sanya shi a kabari, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Bawa musulmi ne ko ba musulmi ba? Ba abin na kafiri? To idan har fahimtar su Ibn Taymiyya akan cewa kafirai sun yi imani da rububiyya, me zai sa a ce mabawa man rabbuka? Idan har yayi imani da wannan, a hadisin nan bai yana cikin Muslim da Tirmidhi, Nasa'i, ya za a ce mishi man rabbuka? Zai yiwu? Ashe wannan kadai ya isa ya ruguza wancan rabe-raben da suka yi. Idan ka koma nan Alqur'ani, mu koma cikin Alqur'ani. Alqur'ani ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim. Shin bi ilahihim ya ce? In kun ce Alqur'ani, in kun ce rububiyya, kafirai sun imani da rububiyya, me yasa Allah ya ce sannan waɗanda suka kafirce bi ilahihim ya ce? Bi rabbihim, bi rabbihim, da rububiyyan suka kafirce. Ko ba haka ba ne? Kaga a nan rububiyya ta ruguje musu a yanda suka sanya ka'idanta. Sannan abu na gaba, idan ka ɗauka Alqur'ani yana gaya mana ma ta'buduna min ba'di, ya'yan Annabi Yaqubu, qalu na abudu mene? Ilahaka wa ilaha abaika. Da ya ce me za ku bauta bayana? Sun ce na abudu rabbaka. Me suka ce? Ilahaka. Saboda ya nuna maka ilahu shine rabbu, rabbu shine ilahu. Duk wanda ya kafirce ma rabbu ya kafirce ma ilahu, wanda ya kafirce ma ilahu ya kafirce ma rabbu. Idan ka koma za ka ga a aya a cikin suratul Fussilat, Allah yana gaya mana innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, ko kuma ta cikin suratul Ahqaf. Shin al-istiqama aikin wane ne? Bawa shine aka ce ya daidaitu, ya kaza, ya kaza, ya kaza. A ka'idan kanun ɗinsu, constitution ɗinsu, menene wannan? Uluhiyya kenan. Saboda shine zai yi aiki zuwa ga Allah, ko? To amma Allah me ya ce? Innal ladina qalu rabbuna Allah, ya ce ilahuhumullahu, ilahu thumma istaqamu, ko ba haka ya ce ba? Ashe wannan yana nuna mana wannan akwai matsala. Rabuwan da aka yi mishi bai yi daidai ba, domin bai daidai da yadda Alƙur'ani yayi ba. Sannan mu koma cikin su Alƙur'ani, a suratul Hajj Allah yana gaya mana ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wa wasjudu wa abudu rabbakum. Ku yi ruku'u, ku yi sujjada. Wa abudu, ruku'u da sujjada menene? Ba aikin bawa ba ne? Yana ma wane ne ruku'i da sujjada? Allah. Menene a nan? Sunan shi uluhiyya. Amma kuma Allah me ya ce a can? Wa abudu rabbakum. Allah ya ce wa abudu ilahakum. Wannan gala sai raba tauhidin rububiyya a nan an yi shi bisa kuskure, har ka'idan da aka sa an ruguza shi. Ina fatan an fahimta. Me yasa muke bijire musu? Da sun zo da tauhidin suka ce sun raba abinsu ne kaza kaza kaza, shikenan. Amma matsalan da ke faruwa, idan ka duba wani littafi nasu, i'tiqadu ahli sunnati sharhi ashabul hadith, abin da ya kawo duk bawan da bai imani da rububiyya ba, da uluhiyya ba, da asma'u wa sifat, imanin shi bai inganta ba. Allah, addini sabo ba addinin Annabi Muhammad ba, kawai bi mujarradin ijtihadin wannan mutumi. Kaji wannan kenan. Sannan idan ka duba a kitabut tauhid wa bayan aqidati salafiyya annabila, dawa ne as-samahat Sheikh Abdullah Al-Humaidi, shi ma da ya tashi me ya kawo? Ba zai yiwu ba, imanin ku ba zai karɓi ba, ba za ku yi wannan ba. Shi ma da ya dinga ihun shi, sai kai imani da Allah dina da rububiyya da uluhiyya da asma'u wa sifat, sannan zaka shiga aljanna. Allah, Makullin na hannun shi kenan. Wannan shine ya kawo rikicin, malamai suka yi kace-kace da wannan matsala. Domin me? Idan ka lura, kafirai su ba su imani da rabbu ba. Duk mu koma ga kan uban kafircin, wane ne? Fir'auna. Fir'auna da ya zo me ya ce? Ya nuna maka ma bai da rububiyan ba. Bai ce ma Musa wa ma rabbul alamin, me ya ma wani rabbul alamin? Shi rabbun ma ya ce me ya shi, ko ba ka ya ce ba? Ya yi imani zai faɗa ka? Sannan Namarudu da ya zo a cikin suratul Baqara, yin alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbihi ne ko fi ilahihi? Fi rabbihi. Qur'ani ya ce da yayi imani da rububiyya zai jayayya da Ibrahim akan rububiyya? Da a ilahiyya zai mar, ko da a uluhiyya zai mar, amma fi rabbihi din ya nuna maka rabbu shine ilahu, ilahu shine rabbu. Ina fatan mun fahimta. Sannan in ka zo aqidan su kafirai, to wai ma ta ina zaka ce haka? Alqur'ani yana cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki ruhban dan su ma bokayensu da wane ne alloli, arbaban, rabbu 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 da yawa. Ya zaka ce sun imani da Allah rabbu ne za su riƙe wa'annan rububi a rabbu? Rububiyya ta rubuje a nan. Sannan idan to wai mata ina zaka ce haka? Alqur'ani yana ga ma wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Alqur'ani yana cewa mafi yawancin su mushrikai ne, kai kuma kana cewa a sun yi imani da rabbu. Ta ina? Ba su kafirai ba su imani da rububiyya ba. Don haka kaddama tauhidi rububiyya da wane ne kan lizimta cewa sai musulmi ya kudurta wannan sannan zai zama mumini, kuma wanda shi ne zai shigar da shi aljanna, kuskure ne. Domin ayan Qur'ani yana gaya mana aqidan kafirai shine mene? Namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Mutuwa da tashi aikin wane ne? To ba su yadda da Allah ba. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, nature shi ke mana wannan. Ko ba haka Alqur'ani ya gaya mana suratul Jasiya ba? To don haka babu wani dalili da zai sa a ce wai dole sai mumini yayi amfani imani da rububiyya, uluhiyya, asma'u wa sifat. La, idan musulmi ya faɗi la ilaha illallah, ya kudurta la ilaha illallah a bazance kudurtawa, ya aiwatar da abin da la ilaha illallah ta yi umarni da shi, ya zama musulmi, aljanna kai tsaye bi idhnillah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi afdalu ma qultu ana afdalu ma qultu wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyan abin da na faɗi shine mene? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma a ina matsalar take? Idan ka ɗauki Ibn Abdul Wahhab a cikin littafin shi wannan Kitabu Tauhid, shi da ya zo yana bayani, zari'a ne ya kawo, sai ya kawo cewa ai kafiran da suka zauna da zamanin Annabi Muhammad sun ma fi kafiran yanzu waɗanda suka zo mutanen Annabi Muhammad masu la ilaha illallah bai ke yi da sunan shi a wajen shi. Mene dalili? Saboda suna cewa Allah kai mana dan Annabi Muhammad, suna cewa suna tawassali, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Shi yana ganin ai waɗancan rabbu suke kira, waɗannan suna kiran, suna cewa ai masu dan Annabi. Shi a wajen shi imanin mu masu la ilaha illallah muna tawassuli da Annabi Muhammad, shi ya biya imanin shi Abu Jahal da Abu Lahab ma sun fi mu, saboda a rage yawan masu la ilaha illallah. Wannan kuskuren da aka tafka a kanta kenan. Sannan kuma menene? Idan ka ce ka buɗe ƙofa, ko duk da yake bari mu zo, akwai wasu ayoyi da zaka ji suna yawan kawowa. Ai Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ai ga nan in an tambaye su waye halitta sama da ƙasa, sai su ce Allah. Haka ayan take, amma ba a fahimci abin da ke ciki ba. Domin idan aka samu in, shi wannan lamun ɗin lamul ƙasami ne, in ɗin sharaɗi ne. To kuma a wajen malaman lugha, in da madkhulaha fi'lan, watan sharɗinta da jawabinta idan suka shiga majumla, to yana nuna abin ya faru ko bai faru ba. Duk haka ba a musulunci Ba a samu wani hadisi da ya ce manzon Allah ya tara kafirai gaba ɗaya ba, ya dinga tambayar su waye halicci sama, su ce Allah, waye halicci ƙasa, su ce Allah, waye halicci ruwa da wane ne, su ce Allah. Ba a samu wannan ba. Idan kuma da malamin da ya ɗauko mana ko da hadisi mai da'ifi, kai ko mawdu'i ne ya kawo mana akan haka. Ina fatan an fahimta. A'a, shi yasa Allama Ibn Ashur a cikin tafsirin shi tahrir at-tanwir wa tahrir wa tanwir yake cewa wannan abin da yake nunawa yana nuna bai faruwa, amma da zaka tambaye su to za su ga yadda halittun sama suke da ƙasa da ruwa da iska da wane ne, dole zai sa su sai sun faɗi cewa Allah ya yi, amma abin bai faru ba. Kila kuma ya zo ya ce mana, ah to gashi can suratul mu'minun, qul man rabbus samawati wal ardi wa sayaquluna Allah. Duk waɗannan ayoyin da suka zo a mu'minun, abin da suke tabbatarwa suna fassara maka wannan ne. Da hakan ya faru, da haka za su ce, babu abin da ya tabbatar ma haka ya faru. Su ma ba suna nuna cewa wai wannan sun imani da rububiyya ba ne, ba zuwa su da uluhiyya ba wannan. Ina fatan mun fahimta. Saboda buɗe wannan ƙofan, ƙofa ne aka buɗe shi domin a samu daman yadda za a kafirta masu la ilaha illallah bi mujarradin kawai suna tawassuli, suna wani abubuwa wanda ya saba ma fahimtarsa. Ina fatan an fahimta. To wannan shine abin da yake a musulunci. Kuma babban abin ban mamaki, ni abin ban mamaki ka zo ka ce mana wai kafirai sun yi imani. To sun imani da Allah ta ina? Alqur'ani yana qul atakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Yanzu kwa kafirce ma wanda ya halicci ƙasa. Allah bai kira su da kafirai, Allah ya kira su da kafirai. To ta ina suka yi imani? Ga Allah yana kiransu da wannan. To ya kamata mu fahimta wannan raba shin malamai da yawa sun yi kwandemin ɗin shi akan cewa kuskure ne. In sun je sun ce za su lizumta ma kansu, su lizumta ma kansu, amma kuskuren a ɗabbaka shi akan musulmi. Yanzu me ya kawo ɗaukan makami a halarta jinin mai la ilaha illallah a masallaci? Ai menene zari'an fa tana ga fahimtar tauhidin rububiyya ne. Kaga irin wannan matsalar, kaga abin da ta kawo mana, ta kawo ma musulmi yana ganin ya ɗaga makami akan ɗan uwan shi musulmi kawai saboda fahimtar rububiyya da uluhiyya wanda ma anzalallahu biha min sultan, babu wani dalili. Kuma Qur'ani ce mana yake lima tasifu alsinatukum alkadiba hadha wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadib. Allah ya ce kada ku fara harshen ku ya kinka kirkiran abin da ba shi a Qur'ani, ba shi a sunnan Annabi, ba shi a aikin magabata, ku zo kuna cewa haramun halalun. Domin duk wanda ya ce maka tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat, to ya halatta. Yanzu ma za a iya samun wani ya zo ya ce to akwai tauhidin khaliqiyya, akwai jabbariyya, akwai muhaiminiyya. Me kake da shi da zaka ce ba zai ce ba? Abin ya zama wasa a addini. Tauhidi na haƙiƙani shine la ilaha illallah, da abin da la ilaha illallah kalmar shi ya ɗauka da harshe da ma'anan shi da kuma dukkan wani abu a aikin da la ilaha illallah ya umarni da shi. Ina fata mun fahimta. Wannan shine fahimtar mu, wannan shine fahimtar da muke kai, wannan kuma abin da muke gani kenan. Domin idan ka ɗauka ka ce tauhidin rububiyya uluhiyya lazimi ne, to yalzimu abu ɗaya. Ko dai ka yadda alƙur'ani inda uluhiyya ya zo shi ƙur'ani ya ce rabbu, to ƙur'ani ya kuskure da ka ƙudurta wannan, ko ka nemi wani addinin ba musulunci ba. Ko kuma ka yarda cewa raba tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma'u wa sifat kuskure aka yi shi, wannan kuma shine abin da mafi yawan musulmi suke kai, dole kuma ka dawo ga haka. Amma in ba ka ba sai dai ka ɗauki ɗaya. Yawwa, wannan shine nake tunanin.
Na ji wani malami yana ƙara cewa lokacin da annabi da zamanin Annabi Musa na Fir'auna da ya zo mutuwa, ai yayi imani da abin da Annabi Musa suka yi imani da shi, amma kuma Allah bai karɓi tuban shi ba.
A'a, wannan kuskuren fahimta ne na shi. Da yake ko da Fir'auna ya zo, ala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Me biyo bayan shi? Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Ko ba haka Allah ya ce ba? Wannan jumlar da ta biyo bayan shi shike nuna cewa Allah bai karɓa wancan ba, bai yarda da shi ba. Domin abin da ke faruwa shi ka zo ka to idan Har Fir'auna ya imani da wannan, wa'incan ayoyin ya za ka yi da su? Ya za ka yi da su? Za ka kai Fir'auna aljanna ne? Kuma da irin imanin Fir'auna, Fir'auna ya yi zamani da al'umman Annabi Muhammad ne da za ka ɗaura imanin Fir'auna akan wannan? Har akan su baye akwai wanda suka tafi akan haka, amma maganar su mardud, irin Sheikh Abdulgani Annabulisi da wani babban malami wanda Ibn Arabi shi ma yana daga cikin wanda ya goyi wannan bayan, amma su bayan da kansu suka yi musu raga-raga. Wannan gairu maqbul wannan. Ina fatan an fahimta. Wannan shine, akwai abubuwa da yawa akai, amma shine dai fikira amma akan wannan matsalar na tauhidin rububiyya. In sun tsaya ma kansu su tafsir su yi ne jin tafsirin tauhidi shikenan, amma a lizimta cewa sai wani ya imani da shi dan ya shiga aljanna, wannan ba babu dalili, ba Qur'ani ba hadisi. Domin in ba haka ba sai mu tume su tukuna, mu ji sahabbai da ba su imani da wannan rububiyya da uluhiyyan ba, imanin su bai yi ba ne? Tabi'ai bai yi ba ne? Tabi'u tabi'ina bai yi? Duk magabata da suka gabata duk imanin su bai yi ba? Duk ba wanda ya imani da rububiyya da uluhiyya da wannan asma'u was sifat abin da ake magana akan shi. Waɗannan misalin kalman yadu a Larabci tana zuwa da ma'ana 11. Allama Sheikh Ali Juma yana da littafi da ya kawo wa'innan ma'anonin. To dan me idan a luga tana da wa'innan ma'anan ba za ka bata wani ma'ana ba sai ma'ana na hannu, na gaba na ɗan adam, ka sifanta Allah da shi, wanda Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir? Yana neman ka kore shi ne daga kamantuwa da dukkan ɗan adam, duk wani halitta Allah shi bai kama da shi kowa ba. Fa kullu ma khatara bi zalika Allahu bi khilafi zalika. Duk yadda zaka sawwara Allah, Allah da aka san haka. To dan me ba za ka ɗauki wani ma'ana daga cikin wa'ancan ma'anan ba ka bashi a nan? Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokaci, a duba lokaci.
Ya kure.
Ya kure? To ma hada a karatu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Za su kashe.